Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. A tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto, akwai wanda ya fara: "Assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya kara wa hajiya lafiya, ya tashi kafadunta, amin. A tambaya ta malam, a wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa Najeriya na harsashen tsadar kayan abinci, shin ya halatta mutum ya sayi kayan abinci ya ɓoye sai ya ƙara tsada a sayar? Domin yanzu wasu masu kuɗin suna ta sayan kayan abinci sai ya yi tsada sosai a fito da shi domin samun ƙazamar riba." To kace hasashe, wato na farko dai a ɓoye abinci, al-ihtikar, ɓoye abin da ake buƙata haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yahtakir illa khati." Ba wanda yake ɓoye abin kayan masarufi sai wanda yake mai ganganta saban Allah, mai ganganta laifi. To amma malamai sun yi tafsil da cewa ba kowane ajiye, ba kowane sayan kaya, ba kowane ajiye kaya a store store a ki sayar da shi a lokacin ba, sai an jira tukuna farashi ya ƙara hawa sannan a sayar da shi, ba kowanne ne yake haramun ba. Wanda yake haramun shine lokacin abin da zai afkar da wato cutuwa ga al'umma, kamar yayin da babu abinci, yayin da babu kaya, babu abin masarufi, mutum ya bi ɗan wanda ake da shi ya sayar ya ɓoye, domin a wannan zai daɗa ƙara sanya wato tsanani akan tsananin da ake ciki. To wannan babu duk babu saɓani a tsakanin malamai cewa wannan haramun ne. Amma yayin da yake akwai wadata, yayin da yake akwai wadata, wadatarsa, a mutum ya saya domin ya ajiye, sai idan ya soma ja baya sannan ya fitar da shi ya sayar. Wannan malamai suka ce babu laifi, domin a cikin yin wannan shi kansa akwai taimaka ma al'umma, akwai taimaka ma al'umma. Domin yayin da zai saya ya ajiye, ai sai ya ɗauki, sai yana da halin da zai iya ajiyewa, domin sai ya biya kuɗin ajiya, sai ya biya kuɗin da zai tsare abubuwan kar su ɓaci, sai ya biya kuɗin masu gadi. Idan kayan abinci ne, watakila sai ya sa magani da ko abin da zai hana ɓeraye ko ƙwari da za su cinye abinci. Duk wani yana buƙatar hidima, wanda kuma idan da bai yi haka ba, yayin da yake cikin kakar, mutane in suka riga suka saye shi da arha, hatta wanda ba sa buƙata ma za su almubazzarar da shi ne. Sai ka ga sun yi wato an yi amfani abin da yake yayi rara a bashi ma watakila har ya rube ko ya lalace. Saboda haka ta wannan nahiyar suna taimaka ma al'umma. Amma yayin da to wannan malamai suka ce ya halatta. Sura ta uku wanda suka ce shi ma bai halatta ba shine idan shugaba ya fitar da doka cewa kar wani ya sai abinci ya ajiye ko kar wani ya sai kaya ya ajiye. To a nan wajen, saboda idan gwamnati ta ga cewar akwai cutuwa da za a yi a cikin al'umma yayin da ake ɓoɓɓoyewa, in ta ce ta hana, to a nan wajen yayin da mutum ya saya ya ɓoye, ya saba ma Allah a cikin wannan sura. Saboda duk ka'idar tana komawa ya zuwa ga ka'idar ad-dararu yuzal, cuta ana kawar da ita, duk abin da zai cutar da al'umma ana kawar da ita. Abin da yake ana kaddamar da maslahar al'umma akan maslahar mutum shi shi kadai. Masu hannu da shuni, masu kuɗi za su iya samun maslaha su sai abu da arha su sayar da tsada. To amma idan yin wannan da fa'idar da za su samu zai zamanto a maimakon wannan kuma za a jefa al'umma cikin ƙarin tsanani, to a cikin wannan haramun ne su wannan abu. Kuma shugaba yana da haƙƙi a lokacin nan ya ce zai hana a yi wannan, kuma wanda aka samu yana yi A horar da shi ta hanyar a ƙwace dukiyar ko makamancin wannan, duk abin da aka yi na horarwa na ta'aziri, wannan ya halatta. Haka wannan shine tafsil din da malamai suka yi. Kowace kuma ina yi ma mutane ihala ya zuwa ga sharhin al-Muntaqa, sharhin Muwatta na al-Imam Suleiman ibn Khalaf Abul Walid al-Baji al-Qadi, al-Muntaqa, sharhin Muwatta. A ciki ƙarƙashin sharhin hadisin "la yahtakiru illa khati", a cikin za a samu cikakken bayani. To sannan tambaya ta biye ce, malam, maganar karatun mamu a bayan liman lokacin bayyanawa ko ɓoyewa, ƙarin bayani. Wannan mun yi wannan magana, saɓani ne wanda yake a ni ɗan uwanku ina kon gaba kon baya, saboda yanda a matsalar take da shabahi. A lokacin da muke karatun Izziya a nan, na rinjayar da ƙaunin Malikiya wanda yake cewa mamu zai yi karatu a bayan liman yayin da yake ɓoye karatu, shi ma zai karanta sawa'un Fatiha da ba Fatiha ba. A inda kuma liman yake bayyanawa, mamu ba zai karanta ba, la Fatiha wala sura, zai saurari karatun liman, saboda karatun liman karatu ne a gare shi, kamar yadda aka rawaito daga Jabir ibn Abdullah da waninsa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma hadisin Abi Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi sallah, aka sanya aka rinka karatu a bayansa, ya ce an rikita masa karatu. To sai hadisin aka ce sai mutane a cikin Sunanin Nasa'i, sai mutane suka daina karatu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake bayyana karatu. Wannan hujja ne, shine hujjan Malikiya. Da kuma hadisin Abu Musa, "Wa idza qara'a fa ansitu", in yi karatu ku yi kawai. Da kuma ayar Alqur'ani, "Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu", in karanta Alqur'ani ku saurari karatun ku yi shiru. Duk wannan yana nuna yayin da liman yake karatu, mamu zai yi shiru in yana bayyana karatu. Wannan abin da muka rinjayar kenan a karatun Izziya. Lokacin da muke kuma karatun Bukhari, yan wata ɗaya zuwa wata ɗaya da rabi da ya wuce, da muka zo wannan matsalar, saboda hadisin Mahmud ibn Rabi' wanda Ibn Hajar ya kawo a cikin Sahih Ibn Khuzaima, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba, sai aka rikita, sai aka rinka ɗaukaka murya da karatu a bayansa. Bayan ya idar sai ya ce, "La'alla kuna karatu a bayan limaminku." Suka ce eh. Ya ce, "Kada ku yi sai dai da Fatiha, domin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba." To wannan ga sallar asuba ce inda yake bayyana karatu, kuma sun bayyana karatun, ya ce su daina sai dai da Fatiha. To wanda yake wannan shine mazhabar Hanafi a Shafi'iyya, cewa limamu zai karanta Fatiha in yana sallah a bayan liman da yake bayyanawa, zai karanta Fatiha, amma wajen karatun sura sai ya shiru. To sai dai domin inda aka ce "Wa idza qara'a fa ansitu", in ya karatu ku yi shiru, suka ce ba zai karanta ba lokacin da liman yake yi, sai dai lokacin da ya dan yi shiru a tsakankanin aya, ko kuma in ya ce amin, bayan yayi amin kafin ya fara karatun sura, a lokacin zai karanta, wato a sakatat, lokacin da yake yin shiru, a lokacin zai yi karatun. To wannan shine hujjar Shafi'iya na rinjayar da wannan. To amma kuna ganin yadda kuma waɗansu hujjojin za su zo su bayyana, sai ka ga a matsalar ko domin har sahabbai su ma sun saba. Yanzu su Ubadat bin Samit da su Abu Darda, sahabbai dai da suka je Syria da suka je Sham, duk akan ra'ayinsu shine Shafi'iya suka yi riko da shi. Amma sahabban Madina irin su Zaid ibn Thabit, irin su Abdullahi bin Umar da kuma tabi'ai na Madina, duk suna kan abin da Malik yake. Saboda haka yanzu ni ma dai na yi tawakkufi. Da na rinjayar da mazhabar Shafi'iya, na zo na rinjayar da mazhabar Malikiya, na yi tawakkufi. Wanda yake akan mazhabar Shafi'iya ya je yana kan mazhabar Shafi'iyarsa, wanda yake a mazhabar Malikiya ya je yana kan mazhabar Malikiyarsa. Dukkaninsu suna da fuska ta abin nan, tarjihin yana da wahala akan wannan matsalar.
Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Wannan ya ce, malam, Allah ya kara ma lafiya, ya bawa hajiya lafiya. Wata mata ce da take fama da muyagan mafarke-mafarke da tsinkewar zuciya da kuma yawan ɓacin rai kullum, tana neman addu'a da kuma shawara mai za ta yi don samun waraka. Sai a yi ta addu'a ɗin. Akwai wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Ummu Salama yayin da ta ce tana da wato zafi zafi wajen kishi. Allahumma rabban nabi ighfir li dhanbi wa adhhib ghayza qalbi wa ajirni min mudillatil fitani ma ahyaytani. Tana cikin Sunanun Nasa'i da kuma Amalul Yawmi wal Laila. Allah ya yi miki, ya baki sakina, kuma ki ringa karanta ayoyin sakina, ayoyin da Allah ya ambaci sakina. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, zuwa ƙarshen aya. Da kuma ta cikin Suratul Tauba, thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Da kuma illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru, zuwa ƙarshen ayar. Da kuma ayoyi uku a cikin Suratul Fath, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Da kuma laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim. Da kuma إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى، zuwa ƙarshen aya. Gurare su ne ayoyi guda shida. Ta Sheikh Islam Ibn Taymiyya yana yawan karanta su, yana cewa karanta su yana da sirri mai ban mamaki wajen saukar da nutsuwa a cikin zukata. Na'am. Amin. To wannan yace, Allah ya kara malam tsoron Allah da ilimi mai amfani. Allah baya wa mahaifar malam lafiya da sauran musulmi. Allah ya shirye mu, ya shirye shugabanninmu. Allah ya dawo mana da aminci a ƙasar mu Najeriya. Amin summa amin. Malam, ina da kamfani wanda nake buga a banoni da fastoci na 'yan siyasa da kuma katin gayyata da sauransu. Malam, a ciki mukan rubuta sunan Allah a jikin wannan takardun. To mutane sukan yi korafi don suna ganin irin wannan takardun a inda ba su dace ba ko ana taka su. Don Allah malam, wani jan hankali za ka yi ga 'yan uwana masu irin wannan sana'ar da kuma su mutane da suke rubutowa su ce ga yadda suke so a rubuta musu? Abin ya yawaita gaskiya sosai. Na gode, Allah ya sa duk wanda ke wannan wuri dan aljanna ne. Amin. Masha Allah. Ka gani da yake tambayar ma sai aka bugo ta. To Allah ya kara maka buɗe. A gaskiya mutum kada ya zamanto sanadiyar abin da zai kai ya zuwa ga tozarta sunan Allah jalla wa'ala. Sunan Allah ko da wani yare ne kamata ya yi a wato a killace shi daga ganganta tozarta shi. To idan kuma abin zai kai ya zuwa ga kamar irin waɗannan fastoci da ake yi din, ba kowa ne zai iya killacewa ba in ya ga sunan Allah. Saboda haka mutum ya rinka ma waɗanda suka zo za su bayar nasihar cewa kada a yi, domin a saddu zari'a, wasila da za ta kai zuwa ga barna ana hana ta. Babu laifi a rubuta sunan Allah, amma in rubuta sunan Allah zai kai ya zuwa ga wato a tozarta sunan Allah ɗin, to wajibi ne wato a kiyaye wannan, sai a guji yin haka. Abin da ya kamata kenan a yi insha Allah. Su kuma masu cewa a yi musu fastocin sai su fahimci wannan, cewa a rubuta sunan Allah a jikin fastar ba shine zai kawo musu kasuwa ba. Idan suka bari, san waɗansu za su so su ce a rubuta don wannan zai sa a san cewa su fa na Allah ne. To ai in suka nuna ma Allah cewa ba su rubuta ba don saboda suna kishin Allah kar a tozarta shi, wannan abin shine zai sa a cikin zukatan mutane din a san cewa suna Allah ne. Sai su ƙyale ma Allah shi ya sa a cikin zukatan mutane cewa suna Allah din ne, sai su fahimci wannan. Sannan wannan ya ce, Allah ƙara malam imani da nisan kwana mai albarka. Malam, tambaya ta ita ce, shekarar mahaifinmu 11 da gama aiki ritaya, amma ba a bashi kuɗin sallamarsa ba wanda ya kai miliyan 5, sai 800,000 kawai aka bashi. Gashi yanzu shekararsa 3 da rasuwa. Mu kuma ba mu je mun faɗa a ma'aikatarsa ya rasu ba, don gudun kar a daina ba da kuɗinsa na fansho na wata-wata. Yanzu mun karɓi miliyan 1.800, Yanzu ma ci gaba da karɓar kuɗin har su kai miliyan 5 5 ɗin daidai, ko kuma mu dakata? Gashi 'ya'yansa mu bakwai da mahaifiyarmu da kuma kakarmu wadda ta haife shi. Gashi kuɗin yana taimaka mana wajen gudanar da rayuwarmu ta yau da kullum. Mun gode, Allah ya ba mahaifiyar malam lafiya, amin. Eh, wannan ya danganta da yadda tsarin yake. Yadda tsarin yake, idan a tsarin cewa bayan gratuity kuma akwai wata-wata ana bashi fansho, idan irin wannan tsari din ne, to sai ku ringa karɓar na wata-wata din. Ko da yake, amma wannan ai idan aka ce idan da yana da rai ne kenan shi za a rinka bashi. Amma idan ba shi da rai, wato ok, so kuke ku ci gaba da karɓa har sai ya kai miliyan 5, tunda shine haƙƙin gratuitinsa. Ko karɓa shi kenan sai ku ƙyale. Shi ko karɓa shi kenan sai ku ƙyale. To a zahir, wato mutum haƙƙinka, idan mutum haƙƙinka ne tabbatacce, ka samu hanya da haƙƙin naka zai shigo maka ba tare da ka yi abin da zai taɓa lafiyarka ko mutuncinka ko dukiyarka ba, to malamai sun halatta wannan, kamar yadda yake a mazhabar Malik, cewa idan kana da haƙƙi akan wani, sai haƙƙinsa ya shigo ta wajenka kuma ya ƙi baka haƙƙin, to za ka iya riƙe naka haƙƙin idan wannan ba zai kai ya zuwa ga a ci maka mutunci ko a taɓa lafiyarka ko a taɓa dukiyarka ba. Asali shine ka nemi haƙƙinka kai, kar ka ɗauki haƙƙin wani. Saboda haka asali kamata yi su je su ce gashi wannan, gashi wannan bawan Allah ya rasu, a ba mu gratuitinsa. To amma saboda halin buƙata, idan suka yi ta wannan, in suka yi zuwa miliyan 5, in suka yi lokacin miliyan 5 shikenan sai su dakata. To amma aka tashi aka ba su kuma miliyan 5, wannan miliyan 5 ɗin da za a ba su daga baya bata halatta gare su ba, sai su yi takhallusi da ita ta hanyar da dace a cikin shari'a. To sannan tambaya ta ƙarshe ya ce, malam, ya halatta na sawa kaina inkiya da suna Ibn Taimiyya? Saboda Allah ya samun son Ibn Taimiyya a rayuwata, ina son sa sosai duk da ban yi zamani ɗaya da shi ba, kuma ina neman malam da 'yan uwa su sanya mahaifina addu'a, Allah ya bashi lafiya, amin. Kuma ni ma a yi mun addu'a, Allah ya bani ilimi kamar Ibn Taimiyya, amin. Ai. To alhamdulillah, sanka da kake ma wannan bawan Allah, Allah ya sa shi ya zamanto maka wato wasila zuwa ga samun aljanna. Don waɗannan bayan Allah, son su yana daga cikin imani. Daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa min awthaqi ural iman alhubbu fillahi wal bughdu fillahi. Daga cikin mafi ƙarfin igiyoyin imani shine so dan Allah da ki dan Allah. Wanda duk ya so Ibn Taymiyyah zai so shi ne dan Allah, zai so shi ne dan Allah. Saboda haka mune maka, babu laifi ka sanya ma kanka wai ai maka laƙabi, ai maka inkiya da suna, wato a rinka ce maka Ibn Taymiyyah, wato ai maka laƙabi da wannan, babu laifi. Laƙabi ana yi, kuma kai laƙabi din da Ibn Taymiyyah babu laifi, amma dai ba laƙabin shine muhimmi ba. Abin da yake muhimmi shine kamar yadda kai wannan addu'ar kan cewa Allah ya baka ilimi kamar nasa, kuma ka ringa ƙoƙarin kana irin kamanta yadda ya a cikin rayuwarsa, na kullum a cikin ilimi yake da ƙarfin rai wajen faɗar gaskiya da ƙoƙarin yaɗa ta da yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata na ƙwarai din dai abin da aka sani na Ibn Taymiyyah din. Mahaifinka kuma Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, mu ma kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ilimi, Allah ya ba mu ilimi to kamar na Ibn Taymiyyah, amma sai ka ji wane mutum. Sai dai wa ma zalika ala Allah bi aziz, wa ma zalika ala Allah bi aziz. An tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku nemi aljanna ku roke shi alfirdaus al'ala min aljanna. Ba ka ce wai ko ka zamanto dan mas talakan aljanna ba. Na'am. Eh, shine ai, shine nace din ai na duba ilimin Ibn Taymiyyah din ne. To amma ba zai gagara Allah ba.
To, اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai yan uwanmu wanda Allah ya musu rasuwa a cikin wannan sati, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Akwai dan uwanmu Muhammad Ababa, mahaifan wa mahaifiyarsa ta rasu, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makomarta. Akwai Yakumba, mahaifiyar Malam Mubarak, ita ma ta rasu, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta. Ga kuma nan makwabcinmu dan uwan Alhaji Sani Dangote, shi ma ya rasu, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya kyauta bayansa. Akwai waɗanda za su aurar da 'ya'yansu suna neman addu'a, Allah ya yassare musu, Allah kuma ya sanya a yi auren a cikin albarka, ya haɗa su cikin alkhairi. Akwai wanda za su yi tafiya suna neman taimakon Allah, Allah ya kasance tare da su, Allah ya musu fatahi a cikin tafiyar tasu. Akwai kuma wadda za a yi mata operation na cesarean na CS jibi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi lafiya, Allah kuma ya bata zuriya tayyiba. Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka sanya mu a cikin rahamarka, Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu, Allah ka yaye tsananin da ake ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka yi mu shugabanninmu jagoranci, Allah ka taimake su wajen sauke amana da Allah ka ɗora musu, Allah ka taimake su wajen kyautata halin al'umma. Allah muna roƙonka ka taimake mu a cikin wannan al'umma. Allah ka sanya albarka a cikin girbinmu da ake yi, Allah ka sanya albarka a cikin girbi da ake yi, Allah ka sanya albarka a cikin girbi da ake yi. Noman rani kuma da za a shige shi, Allah ka sanya albarka a cikinsa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.